Masu kallon sauran mu, barkanku da sake kasancewa da mu a shirin farin jini na Lungu da Saƙo. Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da yake shiga lungu kwaro-kwaro domin zaƙulo muku matasa, magidanta har ma da dattijai wanda suka yi shura ta hanyar aiwatar da sana'arsu ba tare da sallar gwamnati ta ba su abin yi ba. A kamar kullum shirinmu na yau yi tattaki har zuwa kamfanin SSS Sena. SSS Sena wata shahararriyar mace ce wacce ta yi shura ta hanyar zana lalle na biki ko suna. Ba tare da na ɓata na cika ku da surutu ba, zan gabatar da masu kallo sauraro zuwa wannan babban baƙuwar tamu ta wannan satin. To masu kallo za su san ko wace ce SS Sena.
Yauwa, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sadiya Suleiman Salis, shine nake sa SSS Henna.
To a wace shekara aka haife ki?
An haife ni a shekarar 1985.
Alal misali shekara nawa kenan?
Shekara 36 kenan.
To shin SS Sena tana da aure ko kuma akwai yara da iyali ko kuma babu?
Gaba ɗaya akwai.
Shin ta yaya kika fara aiwatar da wannan sana'a taki ta zanen lalle?
To, ni dai gaskiya a lokacin ina primary school ina sha'awar in ga zane na fulawa. To sai ya kasance na je tsakiyar littafi na, na falli fefa, sai na yi zanen lalle. Na yi zanen fulawa. To da haka da haka sai muke ganin ana yin zanen fulawa na tsinke da ake yi na hydrogen. Ana ce mai na tsinke dai, dayis ake ce mai. To sai nake siyan dayis, sai na yi wa ƙannena, na yi wa 'yan uwana, haka da haka na fara gaskiya.
To shin kin yi karatu na zamani kenan?
Eh, na yi karatu na zamani. Bayan na yi primary school, na yi secondary school, sannan kuma na yi diploma.
Akan me kika, akan fannin zane-zane kika?
Akan fannin zane na yi gaskiya. Saboda Allah ya min wata baiwa ta zane, don ko lokacin da ina secondary school ma, majoritin 'yan ajinmu idan aka yi zane haka na biology da sauransu, ne suke bawa na zazzana musu.
To za mu so mu ji me kika karanta, fanni na zane shine kamar Fine art?
Art. Eh.
To sana'a ki tana taimaka miki wajen gudanar wannan karatun da kike yana taimaka miki wajen gudanar da take sana'ar kenan?
Eh, zan iya cewa ya taimaka min, zan iya cewa kuma bai taimaka min ba, kasancewar a makaranta ba zanen fulawa ake yi ba. Kawai baiwa ce daga Allah. Tun ina karama na taso ina sha'awar zane-zane, zanen fulawa. A littattafai na ina yi, sai na zo na fara yin zanen fulawa na tsinke na hydrogen wanda ake ce mai dayis. To ana tafi ana tafi aka shigo da lalle wanda ake kwaɓa shi, dafa shi ma ake yi. In aka yi zanen sai a shafa hydrogen sai ya fito. To muna yi muna yi aka zo aka shigo da wannan na salatif ɗin. Gashi yanzu na tsinci kaina a yin lalle na salatif, kuma gaba ɗaya ba koya min aka yi ba. Kawai dai Allah ne ya sa ina da rabo kuma ya bani baiwar da zan yi kuma na koyar da wasu.
Shin an taɓa baki wani kambu na bajinta yayin gudanar da wannan sana'ar taki ko kuma baki taɓa karɓa ba?
Eh, na taɓa karɓa, ga wani nan a kafa ma.
A wata shekara kuma wace ƙungiya?
A shekarar da ta wuce 2021 kenan. Aka bani award na masu lalle na nan Kano na 2021.
To yayin fara wannan sana'ar da ake zuwa yanzu, shin akwai wasu nasarori da kika cimma ta hanyar wannan sana'ar taki?
Eh, na cimma nasarori da yawa gaskiya.
Kamar me da me?
Na cimma nasarori ba za su lissafu ba. Ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
To masu sauraron mu za su ji wani irin nasarori kika cimma yayin fara wannan sana'a.
To a gaskiya na cimma nasara babba guda ɗaya wadda ina alfahari da ita da yanzu da kuma bayan bani, tunda akwai yara da na ɗiba sama da 10. Zan ce maka na koyar da yara sana'an nan sun kai su 15, ƙaramar ƙarya kenan, kuma na koya musu sana'an nan a kyauta. Shine babban nasarar da na samu a rayuwa wadda zan yi alfahari da ita.
To shin wannan yaran da kika koyarwa har yanzu suna aiwatar da wannan sana'ar?
Har yanzu suna aiwatarwa sosai, muna tare kuma sun tsatsaya da ƙafafunsu da yawa daga cikinsu.
To bayan wannan kuma wani ƙalubale kika fuskanta a aiwatar da wannan sana'ar taki?
A gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa, saboda duk wanda yake harka ta jama'a dole ya fuskanci ƙalubale. Na fuskanci ƙalubale da yawa in gida aka zo mini ko kuma zuwa muka yi wani gun yin lalle, to muna fuskantar gaskiya ƙalubale sosai da sosai.
To yanzu alal misali SSA na, sai misali gwamnati ta ce za ta baki aiki, za ta baki salari ya kai 100,000 da motsi, za ki iya barin wannan sana'a taki karɓi wannan aikin?
Gaskiya ba zan iya bari ba.
To ko za ki iya gaya mana saboda me?
Gaskiya ai dalilan suna da yawa. Saboda ni ban san iya adadin mutanen da suke zuwa min lalle misali a wata ba. Zan ce maka ma ban san abin da nake karɓa a wata ba, amma na san ya ninka na gwamnati, ya ƙara ninka na gwamnati. Zan dai so gwamnati ta shigo ciki saboda a taimaka wa waɗanda ba su da sana'a su samu aikin yi don a sauƙaƙa wa gwamnati wajen ɗiban ma'aikata.
To duba da abin da kika faɗa, alal misali kina da wani rijista na wanda kike da gwamnati?
Eh, ina da shi, ina da rijistar CAC da na da gwamnati. A yanzu haka tana nan ina da ita.
Ok, yanzu alal misali masu kallon mu, sai wata mai kallon mu ta kallaci wannan shirin namu, sai ta ji ta sha'awanci tana so ta fara lalle, ya za ta yi?
Eh, za ta iya nema na. Ta neme ni.
Ta yaya za ta iya samun ki?
Za a iya samu na ta lambar wayata ko kuma shafukana na sada zumunta. Ko kuma a zo inda nake a same ni, ina Maidile, layin gidan Bulan Bello, Kumbotso Local Government, Kano.
To yanzu da farkon zuwa na wannan ofis ɗin naki na ga wani jadawalin yadda ake lalle. Wanda an sa ana yi mata amarya ce 10,000, 20,000. To ya ake iya bambanta, ko rigar mutum ake gani a bambanta, ko kuma wani abu ko wani decoration ne, ya zaki wa masu kallo bayanin ya ake bambance bambancen price na wannan sana'a ta?
Hawa-hawa ne gaskiya, daga ƙaramin kuɗi zuwa babba zuwa sama. Akwai normal casual, shi kawai yi maka za a yi. Akwai kuma hand and foot casual, akwai kuma special casual, akwai bridal. To hawa-hawa ne. Kaga akwai na matar gida wanda in ta sha'awa za ta zo a yi mata, akwai special casual wanda in ana so a gwangwaje mai gida irin sosai ɗin nan, to sai a yi shi. Akwai kuma na amare, amarya in tana so ta fito yanda ya kamata a san cewa ta yi lalle, to sai a yi mata bridal.
Kasancewa wannan lalle in muka duba shi ta duba ta addinin musulunci abu ne wanda zaka ji malamai suna faɗakarwa a yi. To shin yana da wani sinadari ko lafiya da ke ƙara mata yadda an musu, ko kuma kawai ake dan ado?
Gaskiya lalle yana magani ne, musamman wanda muke amfani da shi traditional henna ne, lalle ne na gargajiya wanda muke amfani da shi, yana magani sosai. Ni ban wai ce ban yadda ba, amma akwai lokacin da na lalle a kafana da ike ina da cin ruwa, wallahi bayan kwana 2 kawai sai na ga ya warke, kuma a lokacin na sa lalle. Tuni a lokacin na taba na daɗa tabbatarwa, kaga ƙaramin ciwo ne ma, balle a ce ciwo na cikin jikin mutum wanda ba ma a san da shi ba.
Me saƙonki na ƙarshe ga masoyanki?
To, saƙona na ƙarshe ga masoyana, ina godiya ga masoyana sosai da sosai don su suka cicciɓa ni suka kai ni wannan matsayin. Waɗanda suke tura hotunan lallen mu group group, gari gari, ƙasa ƙasa, inda hotunan lalle na suka shiga, ni ban isa in shiga ba, ba zan kuma taɓa shiga ba har duniya ta tashi. To ina godiya ga masoyana, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar ƙauna. Sannan kuma ina jan hankalin mata da su tashi su nemi na kansu, saboda wata sana'ar da wani ya raina wani ita ce rufin asirinsa. Ina kira ga mata su tashi su nemi na kansu. Ko yaya idan mace tana ɗan juya taro da ɗari, ya fi a ce tana zaune ba ta komai. Zan ba da misali da matan da suke amfani da kafafen yada social media haka, suke su shiga TikTok, su shiga Instagram, su je WhatsApp, su ta yin abubuwa ba tare da sun san cewa datar da suka yi amfani da ita za su mai da ita ta wani ɓangaren ba. To idan mace tana yin ko gullisuwa ce ko alawan madara ce ko mai kankantar sana'a, in dai tana yi ta inganta ta, in Allah yadda wata ran za ta cimma gaci.
To wani irin ƙalubale kika fuskanta da mai gidanki wajen aiwatar da wannan sana'ar lalle?
A gaskiya ban samu ƙalubale ba game da wannan, saboda shi mutum ne mai son mutum ya dogara da kansa. Gaskiya ba abin da zan ce masa ma sai godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara mashi lafiya da nisan kwana.
To kasancewar SSC na tana tara mata zaurawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar. Shin biki taɓa fuskantar ƙalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidanki zai iya kallon wace ta zama ƙanwarki ba ta wannan sana'ar?
Wata ta yi wuf da shi kenan. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Duk da dai ka san su mazan wani lokacin ba alƙibla ce su ba.
Duka-duka a nan za mu tsayarta a cikin shirin namu mai albarka. Ta fatan makallata wannan shirin sun ilmantu kuma sun faɗakartu da abubuwan da ta faɗa a cikin wannan hirar tamu. A madadin kafatanin ma'aikata wannan shirin shamu mai albarka ta Zauren Baba TV, kamar injiniya wannan shiri Sanata Saminu Bashir Yakasai, da taimakon gidauniyar Comrade Tajuddin Foundation, ni Usman Mahmud da na shirya na gabatar nake cewa ma da wani makon.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.
Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da ke zaƙulo muku matasa maza da mata waɗanda suka jingine kwalinsu na karatu suka dogara da kansu ta hanyar yin sana'a, kasuwanci, noma, kiwo da sauransu ba tare da sun tsaya jiran aikin gwamnati ba.
A kwana in kai sa'a a kwana sati ɗaya sai ka samu abin da ya fi albashin kama yawa.
Ya kamata matasa su gane cewar ba lallai sai a gwamnati za su samu rufin asiri ba. Saboda haka ina kira ga matasa su mayar da hankalinsu wajen sana'o'in hannu ko kasuwanci ko kiwo ko noma.
A cikin shirin mukan tattauna da su domin jin yadda suka fara, ƙalubale da kuma nasarorin da suka cimma a ciki.
Yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda za ka ɗau ₦100,000 ko sama da haka, kana tunanin za ka iya watsar da wannan sana'o'in naka?
Ba sana'a ɗaya da zan bari akan ₦100,000, domin a iya sati ɗaya Allah ya taimake ni zan iya haɗa wannan 100,000.
To sai aka ce akwai wani aiki da za ta baka 100,000, amma ba za ka yi wannan kasuwancin naka ba, za ka ajiye ka je ka karɓi aikin gwamnatin ko yaya?
Kai ma dai da wani.
Kasancewar SSC na tana tara mata zaurawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar. Shin biki taɓa fuskantar ƙalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidanki zai iya kallon wace ta zama ƙanwarki ba ta wannan sana'ar?
Wata ta yi wuf da shi kenan. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Duk da dai ka san su mazan wani lokacin ba alƙibla ce su ba.
Dan da akwai gwamnan ma da ya fito ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai riƙe ma'aikaci ba. To ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a. To kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sai kama, to ina ga kai da baka fara ba.
Wannan shiri zai rinka zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Zauren Baba TV, mafitar al'umma.